Masu sauraron mu a daidai wannan lokaci, barkanmu da kasancewa a cikin littafin Magajin Wilberforce. Wanda ni Dr. Abdullahi Ibrahim Muhammad na wallafa kuma nake kawo muku. Kada da ya manta a danna mana subscribe idan ba a yi ba, a kuma danna like na wannan bidiyon idan an saurara. Ba ta da ɓata lokaci ba, a karatu na baya mun tsaya inda Ahmad da Iluru suke keta hazo a hanyar su ta zuwa wajen Hana Amudu. Wannan mutum wanda a zamani da dama da suka gabata, shekaru da dama da suka gabata suka fafata da Ahmad a gasar Jinzida. A halin yanzu a cewar Iluru, can za su je domin su ba shi saƙon yadda za a musanya Baba Ahmad da kuma kakansa Kaizadu da ɗan gidan Yarima mai jiran gado, wato Kaizadu Sa'ai, wanda Ahmad ya kama ya kuma sashi a cikin duniyarsa ta Nagrinki. A daidai wannan lokaci Ahmad da Iluru na take ta hazo sun yi shiru, babu mai cewa uffan. Idanun Ahmad na kan dajin da ke ƙasansu, inda wasu irin bishiyu tafka-tafka masu falafalan ganyayyaki suke ta rangaji sun rufe ko'ina. Amma kuma hankalinsa na kan Iluru, yana lura da duk abin da Iluru zai yi. Kai za ka iya cewa ko numfashi Iluru ya yi a wannan lokaci Ahmad na sane da shi cikin lissafi. Suna tafa tsawon lokaci a haka, shi Ahmad bai ƙara tambaya Iluru ina za su ba. Shi kuma Iluru bai ce wa Ahmad komai ba. Bayan kimanin awa guda suka iso ƙarshen wannan daji, bishiyun suka fara rage girma a hankali har suka dawo 'yan ƙananu, sannan daga bisani yawansu ya fara raguwa har sai da Ahmad ya fara ganin tsandauri wajen da babu bishiya a kai. Wato dai bishiyun sun koma tsilla-tsilla, wata nan wata a can. Ana haka a hankali bishiyun ma suka ƙare suka ɓace ɓat. Tun Ahmad yana waiwayawa bayansa yana hango su har suka ɓace ɓat ya daina ganin komai sai tsandauri da ciyayi. A hankali ciyayin suka ɓace, ƙasar ta bushe ta koma baƙa ƙirin kamar wadda aka saukar da azaba a kai. Mun shigo lardi na biyu, in ji Iluru. Daga wannan lardin sai babban bango sai kuma ruwan bagaja. Daga nan za mu ɗauke hanya zuwa doron ƙasa na biyu. Ahmad kawai ƙura masa ido yayi yana ƙoƙarin tsinta aniyarsa ta hanyar amfani da fasahar kamala ruhi, amma kuma bai ga komai ba. Duk wasu alƙalma suna nuna gaskiyar zancen Iluru, to amma zuciyar Ahmad ta ƙi amincewa. Saboda haka Ahmad har yanzu bai saki jiki ba, haka ya ci gaba da bin Iluru cikin shiri. Bayan kimanin awa 5 suka wuce wannan busasshiyar ƙasa inda suka fara hango babban bango. Kamar yadda Ahmad ya ji labari, bangon jajawar ne wanda aka gina shi da jan tubali irin na da. Ya tashi sama ya tokare da sararin samaniya, sannan a ƙasa kuma ya buɗe ya rufe ko'ina, babu abin da kake hange sai shi. Ahmad bai tambayi zancen ƙofa ba, shi kuma Iluru bai ba shi amsa ba. Haka suka isa, suna zuwa bakin katangar Ahmad ya ja ya tsaya, Iluru ya juyo ya dubi Ahmad tare da haɗe gire cikin mamaki. Kada ka ce min baka da fasahar da za ka iya shigewa ta cikin bangon nan. Ina da ita, in ji Ahmad. To mu je mana, kana ɓata lokaci kuma lokacin fa ba mu da shi ba. Ahmad ya ƙara kura Iluru ido yana ƙoƙarin jin aniyarsa. Amma babu wani abu da ke nuna cuta ko nufaƙa. Bayan ɗan lokaci yake ɗaka ya ce, mu je shige gaba. Iluru ya ɗora hannunsa a kan can katangar inda nan take kewayen da ke gabansa ya fara narkewa kamar an sa wa kitse wuta. Kankace mai wannan ya narke ƙofa ta samu a gabansa, ya shige gaba, Ahmad ya bi shi a baya. Abin mamaki, kaurin katangar ya fi ƙafa mai tan, sai da suka yi tafiya kimanin 10. Sai da suka yi tafiya ta kimanin minti 10 ƙyanƙyan sannan suka fara hangen waje. Ai kuwa Iluru da gaske yake, ruwa ne iyakacin ganinka da zarar ka haura wannan katanga. Iluru ya shige gaba ya fara fita daga cikin katangar, sannan Ahmad ya bi shi a baya. Gangar ruwa ce ma kekiya iya ganinka, girman ruwan kaɗai ya sa kallo ɗaya kacal za ka yi masa gaban ka kaji ya fara faɗuwa. Babu gida gaba babu gida baya, iyakacin ganinka ruwa ne mara iyaka. Iskar hunturu mai ratsa ƙashi na kaɗawa ko'ina, kai ka ce bazara ce za ta sauka. Wani abin mamaki, wannan ruwa yana ba da yanayin izza na musamman, kai ka ce mutum ne mai rai ma'aboci izza. Lamarin da ya sa Ahmad ya tsaya cak a sama ya kuma ƙura wa ruwan ido yana jinjina yanayin izzarsa, amma kuma bai ga komai ba sai shi.
Duk yadda ya yi ruwa ne kawai, amma kuma tabbas yana jin yanayin izza a jikinsa, abinda kawai a jikin mutane masu rai ya kamata ya ji. Iluru ya juyo ya dubi Ahmad, sannan ya kalli ruwan da yake kallo ya ce, Ahmad Wilberforce, wannan ruwa da kake gani haka aka halicce shi kamar mutum, shi ma yana ba da yanayin izzarsa na musamman. Ahmad ya ɗan haɗe gira amma bai ce komai ba. Bayan 'yan daƙiƙu Iluru ya dubi Ahmad ya ce, mu ƙara samun kusa. Ahmad bai nuna alamar tsarguwa ba, juyawa kawai ya yi ya bi bayan Iluru, sai da suka yi tafiyar rabin sa'a suna keta hazo a kan gangar ruwan, sannan kwatsam Iluru ya ja ya tsaya. Ahmad ya bi shi da kallo a nutse yana jiran ya ji dalilin tsayawarsa a tsakiyar ruwa, wajen da babu gida gaba babu gida baya kuma babu alamun wanda suka zo nema. Mun zo, in ji Iluru. Ahmad ya waiwaya gefe da gefe, ya waiga baya ko zai ga wani abu, amma bai ga komai ba. Dama dai ya san babu komai a wajen ta hanyar yanayin izzarsa. Amma dai kawai ya ƙara dubawa ne saboda ya tabbatar wa Iluru tabbas babu komai a wajen. Mun zo ina? Ahmad ya tambaye shi yana ɓata rai. Iluru ya gyara tsayuwarsa ya juyo ya fuskanci Ahmad ya ce, kabarinka. Maimakon damuwa Ahmad murmushi ya yi, kabarina? Mai rai da nisan kwana ai baya buƙatar kabari. Iluru ya canza tsayuwarsa, idanunsa suka kaɗa da azabar yaƙi, sannan ya fara tafa hannu ba tare da jiran Ahmad ba. Shi ko Ahmad yana tsaye yana kallonsa har ya gama wannan tafin nasa bai motsa daga inda yake ba. Idan ka kalli Iluru babu canji ko ɗaya a jikinsa duk da ya kammala kiran ɗalasimansa, amma Ahmad yana ganin yanayin canji a jikinsa da idanunsa na izza. Duba ɗaya tak za ka ga zaren izza Iluru ya ƙara jeruwa ya yi kauri, amma kuma ya tattare a waje guda. Ga kuma wani farin haske yana kewaya shi. Iluru ya nuna ɓangaren katangar da suka wuce ya ce, wai da ƙoƙarin da nake na gaya maka ka bar sahun masu rai tun sanda muka haura waccan katangar. Ahmad ya ja ɗan numfashi tare da gyaɗa kai. Wato daman zancen an kama mahaifiyata da kakana ƙarya ce kawai ka shirya ta dan na biyo ka nan. Kana tunanin idan na biyo ka za ka tarfa ni ka halaka ni, sannan kuma ka koma wajen mutane na su ma ka ƙarasa su, haka ne? Iluru ya kaɗa kafaɗa. Kakanka da mahaifiyarka lallai an kama su kuma suna hannun Ururu, ko ka yadda ko kada ka yadda duk ruwanka. Jawo ka nan da na yi dama na gani, jawo ka nan da na yi dama na gani wadda zan yi amfani da ita na jefi tsuntsu biyu da tsakuwa guda. Har da ya shiru yana tunani a cikin ransa. Tabbas dabara ce mai kyau a wajen Iluru da ya raba shi da tawagarsa. To amma shi ma Ilurin ya raba kansa da tasa tawagar. Kaga kenan duk sun yi anko ta nan ɓangaren. Kuma Iluru ya san Ahmad zai iya tura wa mutanensa saƙo ya gaya musu halin da ake ciki a kowane lokaci idan ya so. Idan ma ba zai iya tura wa Sunusi saƙo ba saboda nisa ko kuma wani tsarin tsafi, to ai zai iya tura wa Ayubu komai nisan da ke tsakaninsu. Ba dan komai ba saboda Ayubu daga tsokar jikinsa ya halicce shi. Sai dai kuma kawai idan Ilori yana ganin zai iya hallaka shi cikin sauri kafin ma ya samu damar tura saƙon ya sanar da mutanensa da ke fada Ilori halin da ake ciki. Ahmad ya ƙara duban Ilori cikin matuƙar natsuwa yana mai cewa, ka ce za ka jefi tsuntsu biyu da tsakuwa guda, banda ni wani tsuntsun kuma ka kama? Wannan bai shafe ka ba, in ji Iluru. A lokaci guda ya nuna Ahmad da ɗan yatsa inda wani haske ya fita burtu ya yi kan Ahmad. A cikin hasken akwai manyan ƙusoshin mayaraka na tsafi guda 100, kowacce tsininta ya fi na mashi, suna juyawa suna haske suna ƙara gudu. Shi kuma hasken ya kewaye su ya dunƙule su waje guda, kai ka ce taron masu ne aka jera su aka kuma ɗaure da igiya. Dunƙule hannu Ahmad ya yi daki iska, take wani basamudan hannun Aradi ya fice daga hannunsa ya tari gaban ƙusoshin. Suna haɗuwa wata ƙara ta tashi sama, iskar da ke kewaye ta fara cin wuta, ruwan da ke ƙasansa ya fara tafasa yana zaɓalɓala, kai ka ce wuta ake kunna masa ta ƙarƙashi. Abin mamaki kawai sai ƙusoshin suka zame suka wuce ta cikin hannun Aradin Ahmad suka kuma nufo shi. Ahmad ya yi sauri ya buɗe taga zuwa duniyar nagarinkinsa domin aika wannan ƙusoshin ciki. Amma ko da ƙusoshin suka matso kusa suna gab da shiga ciki, Sai kawai aka ga Ahmad ya yi sauri ya rufe tagar cikin tsananin sauri da ƙwarewa ya goce wa ƙusoshin suka wuce ta bayansa. Amma kafin ya ankara sai kawai ƙusoshin suka shawo kwana suka kuma juyo suka kuma nufo shi. Ahmad ya ƙara dunƙule hannu ya aika musu da wani hannun aradin, amma haka suka ƙara shanyewa suka ƙara afka maza ko gezo ba su ba. Ahmad Wilberforce! Ahmad ya kira ɗalasimi mai sunansa. Nan take taga ta buɗe a kan iska, ya zura hannu ya binciko takobinsa ta Wilberforce daga ciki. Nan take taurari huɗu rere suka bayyana kan iska a daidai tsinin takobin. Wani nauyi mai kama da nauyin duniya ya sauka wa ƙusoshin. Wani wawan rami ya bayyana a kewayen ƙasan Ahmad saboda nauyin wannan takobi. Ahmad ya yunƙura ya kai wa ƙusoshin sara, takobinsa ta haɗu da ƙusoshin. Nan take layin farko na jerin ƙusoshin wanda ya haɗa ƙusoshi wajen guda 10 ya tarwatse ya rididdige ya bi iska. Su kuma ragowar ƙusoshin suka tsaya cak suka daina motsi saboda tsabagen nauyi da yake danna su ƙasa. Ahmad ya ɗaga takobinsa ya ƙara kai musu sara, takobin ratsawa ta yi ta cikinsa ta shige kamar tana yanka kabewa. Tana wucewa komai ya tarwatse, ƙusoshin suka juye suka murmushe suka kuma koma toka. Sannan suka bi suka narke suka ƙara komawa haske. Abin mamaki, Ahmad yana tunanin ya gama da wannan ƙusoshi, kawai sai wannan koren haske ya fara dunƙulewa a guri guda. Kafin Ahmad ya juyo, hasken ya haɗe guri guda, sannan ya rarrabe zuwa ƙusoshi, kowacce ta dawo daidai kamar ma babu abin da ya same ta, kamar ba yanzu Ahmad ya rugurguza su ba. Ahmad ya kaɗa takobinsa, nan take taurarin suka rikide daga huɗu suka koma bakwai. Abin mamaki kawai sai samaniya ta fara kaɗawa tana juyawa. Ƙarfin nauyin da ke jikin takobin ya miƙe zuwa sararin samaniya. Nan take sama ta fara rugugi kafin ma Ahmad ya yi wani abu, ƙusoshin sun rididdige sun murmushe. A daidai wannan lokaci aka ji dariyar Iluru. Haha, ƙusoshina na daban ne, a ganinka da me nake haɗa su? Kana tunanin kawai dan ka kaɗe su sau ɗaya tafiya za su yi? Kafin ma Iluru ya rufe baki, ƙusoshin sun ƙara haɗewa sun kuma nufo Ahmad. A haka abu kamar wasa, Ahmad yana gamawa da wannan ƙusoshi, su kuma suna yin kunnen uwar shegu suna dawowa, sai da aka shafe minti 5. Ahmad ya mayar da takobinsa cikin gidanta, ya daina saran ƙusoshin, su ma ƙusoshin kamar suna jira su ga me zai aikata sai suka koma gefe suka tsaya suna kallonsa. Ahmad ya haɗe gire dubi Iluru. Na kasa tura Ayuba saƙo. Iluru ya taɓe baki kamar wanda aka shagwaɓa. Wai muna tsaka da fafatawar kake ƙoƙarin tura mutum mutumin ka saƙo? Gaskiya gaskiya ka rena ni. Ahmad ya ja da baya ya gyara tsayuwarsa sannan ya ƙara duban Iluru ya ce, ina Ayubu, ba zan ƙara tambaya ba. Wannan ita ce tambaya ta ƙarshe da zan maka. Yana rufe baki ya ɗaga hannayensa sama ya kuma haɗe su guri guda, ya kira ɗalasimi a zuci sannan ya kira kuma wani ɗalasimin a bayyane, gidan gizo-gizo. Ko da faɗa haka sai kawai zaren izza ya bayyana a saman su, ya yi musu rumfa kamar tanti, sannan ya buɗe ya fara girma. Kafin ka ce me wannan ya haɗiye komai, duk inda ka ɗaga kai babu komai sai zaren yana haske yana ɗisar da walƙiya kamar zaren azaba. Kamar abin bai isa ka ba sai kawai zaren ya fara saukowa ƙasa yana sarƙewa da juna yana haɗewa yana samar da wani irin gida irin na gizo-gizo. Kafin ka ce me wannan babbar saƙar gizo-gizo ta sauka ta rufe komai. Zuwa wannan lokaci idanun Ahmad sun yi jajawar, tuni ya fara gano abin da ke faruwa da kuma rashin kyautawar da Ayuba yake shirin yi masa. Abin mamaki Iluru ko a jikinsa duban Ahmad yayi ya ce, idan baka jinsa ka ga ba za ka iya kai masa komai ba kenan. Dama tsoron mu a ce kana da wani shirin da za ka iya cin masa duk da nisan da ke tsakaninku da shi, wanda kuma shi ya sa na kawo ka wannan waje. Wai Iluru, kana nufin kana tunanin na haɗa mutum mutumina da hannuna kuma zai gagare ni ne? Gaya min, me kuka yi masa alƙawari da ya sa yake niyyar bijire min? Mulki, kuɗi, izza, mata? Babu ko ɗaya, in ji Iluru yana girgiza kai. Abin da kawai muka bashi shine rayuwa, abin da kai kuma kake ƙoƙarin ƙwace masa.
Idan zan iya tunawa, da jikinsa kake ƙoƙarin amfani ka dawo da Hidaya, haka ne? Ahmad ya nuna Ilori da ɗan yatsa. Yana mai cewa, kuma duk da ka gaya min wannan, kana tunanin zan bar ka ka rayu ka koma gida? Ko kuma zan ba Ayubu ya sha da abin da yake niyyar aikatawa? Ahmad ya dunkule hannu yana niyyar afkawa Iluru, amma Iluru ya yi murmushi ya ce, Nusi. Ahmad ya ci birki ya kalle shi cikin rashin fahimta. Nusi kuma? Kada ka sake ka taɓa ko gashi ƙwaya ɗaya tak a jikinta, idan ba haka ba kuwa bayan na kashe ka sai na haɗa da duk wani badinize da ke ban ƙasa, zan ƙarar da ku kaf na share al'amarinku. Nusi za mu aura masa, mu haɗa masa da matarka Zara. Iluru ya ƙarasa zancensa a nitse. Wani dunƙulen abu ya daki zuciyar Ahmad, sannan ya taso wuyansa ya tsaya ya shaƙe shi, ba komai bane illa baƙin ciki. Ya buɗe baki zai yi magana amma ya kasa, jikinsa nan take ya fara rawa, ya tashi kan iska ya juya zai koma fada Iluru, amma a lokacin ruwan da suke kai ya fara girgiza yana ambaliya. A wani salo mai kama da almara, wasu manyan gumaka suka fara tasowa daga ƙasar ruwan suna tasowa sama. Dole Ahmad ya nemi waje ya tsaya. Wannan shirin tsohon shiri ne Ahmad. Tun daga sanda shugaba Dennis Ciru-Ciru ya ceto Ikenga, tun yana yaro muke yin wannan shiri. Ikenga da magabatansa da sashen Equatorial kai har da ma baƙar guguwa duk suna tare da mu a cikin wannan shirin. Ka yi haƙuri, amma ta kanka za mu fara, sannan mu haye zuwa doron ƙasa ta farko. Lokacin Denizawa da Oduduwa da Bayajidda ya zo, dole ne a bar mu mai shagalinmu. Ahmad ya daki iska ya yi ƙaraji ya yi kururuwa, zaren babban mutuwa. To bari mu ajiye ɓangaren Ahmad a gefe a wannan waje mu kuma koma ɓangaren Nusi. Jikinta a sanye ta miƙe ta nufi ƙofar ɗakin ba tare da ta ce wa Ahmad komai ba, shi ma bai ƙara cewa komai ba kuma bai hana ta fita ba. A hankali ta ja ƙofa ta rufe, har ta fara tafiya ta ƙara juyowa ta kalli ƙofar ta yi dogo ajiyar zuciya. Zai yi matuƙar wahala a wannan lokaci a gane me a cikin zuciyar Nusi. Duk da kuwa idanunta na nuna alamun mamaki, amma fuskarta a natse take tana ɗauke da alamun kafiya. Haka ta tsaya a bayan ƙofar bayan ta rufe ta tsawon rabin minti kafin daga bisani ta wuce zuwa ɗakinta. A wannan rana babu wanda ta gaya komai. Washe gari da safe kowa ya hallara a falo za su tattauna. Dukansu suna zaune a kewaye da teburin cin abinci, an jere musu kwanuka kala-kala irin na jiya. Amma har yanzu babu wanda ya fara cin abinci a cikinsu. Nostalgia ta fara magana, wai yanzu Ilori bai dawo ba ne? Ni fa ban yarda da mutanen nan ba. Nusi da Ahmad suka kalli juna, Nusi ta sunkuyi da kai kafin shi ma ya ji kunya ya ɗauke kai. Nostalgia ta kalli Ahmad sannan ta juya ta kalli Nusi sannan ta ɗauke kai bata ce musu komai ba. Shirin yana nan, in ji Ahmad. Ilori ya ce a kwana 2 zai dawo min da mahaifiyata daga Kana. Idan ya saɓa alƙawari to magana ta tashi. Amma kafin nan mu ba shi kwana 2n mu gani me zai yi. Yana magana yana miƙa hannu kan cokalin da ke gabansu, yana kuma ya ga wainar da aka kawo musu yana sawa a baki. Cokali ya numfasa ya ce, amma Ilori awa 3 ya ce zai fa ya dawo, kuma gashi har gari ya waye amma bai dawo ba. Ni a gani na fa shi kansa wannan ma saɓa alƙawari ne. Haka ne cokali. To amma ka gane duk abin mai sauƙi ne. Dukkaninmu nan babu wanda ya yarda da Ilori tun farko. Saboda haka tuntuni muna cikin shirinmu. Sannan kuma kada ka manta ba banza muka yi horo a cikin kurkukun lokaci ba, da 'yan tsirarin ma'abota izza da suke da su a cikin wannan daula babu wanda zai iya ja da mu, in ji Inare kenan. Lamaru da ya gyaɗa kai alamun amincewa da maganar da Inare ya yi. Nostalgia ta miƙa hannu ta riƙe Ahmad sannan ta ci gaba da cewa, jiya da na dawo ka yi bacci, na je na kewaye cikin fadar domin na duba tunanin kuyangi da bayi da kuma wasu daga cikin sadaukan fadar, amma babu wanda ya san mai ake ciki. Yawancinsu ba su yarda da mu ba, kuma a zahiri babu wanda yake farin ciki da zuwan mu duba ga irin 'yan abubuwan da suka faru a tsakaninmu da su. To amma dai Bizaya ya ba su umarnin kada wanda ya takale mu. Ina ganin za mu iya jira mu gani zuwa nan da kwana 2 mu ga me zai faru. Idan har a lokacin Ilori bai cika alƙawarinsa ba, to kaga kenan alaƙa tsakaninmu da su ta yanke. Ahmad ya gyaɗa kai, eh, daɗin daɗawa ba na jin Ururu za su halaka mamata ko kuma Farfesa Zakit, da za su yi hakan da tuni sun yi, dole akwai wani abu da suke buƙata da su. Saboda haka a halin yanzu babu wani abu da ya fiye mana banda mu jira. Amma duk da haka Ilori yana damuna. Eh, tabbas na amsa masa idan ya kawo min iyayena za mu shirya, to amma magana fa bata kai zuci ba fa.
Ba na niyyar saɓa alƙawari na, amma kuma ba zan ƙara haɗa kai da wani sarkin Jinzidal kamar Bihanzin ba, balantana wani abu ya ƙara faruwa irin yadda ya faru a baya. Sannan kuma ba na so na karya asirin da aka yi musu, domin hakan zai zamanto kamar tufka da warwara kenan, matuƙar ban san asalin tarihinsu ba da kuma dalilin da yasa aka yi musu asiri. Kamar yadda Iluri ya faɗa da bakinsa da nizawan asali fa naman mutane suke ci. Kada ku yi mamaki, hakan shi yasa ma aka taru aka yi musu taron dangi har ma aka dawo da su ƙasa aka yi musu wannan asiri. Amma dai tabbas akwai lauje cikin naɗi, kuma sai mun gano inda matsalar take. To anan za mu dasa aya a wannan karatu na littafin Magajin Wilberforce a daidai sanda muke ganin Ahmad guda biyu, ɗaya yana tare da Iluri, ɗaya kuma yana tare da mutanen Ahmad. A biyo mu a shiri na gaba domin jin yadda wannan turka-turka za ta kaya.